أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوا فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a safiyar yau Litinin 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci na Uthman bin Affan domin ci gaba da majalisin da yake gudana a wannan wata mai albarka na tafsirin Alkur'ani, inda muke cikin Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 18 ko a cikin wannan sura mai albarka. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 51. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 52. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوا فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da bayani cikin waɗannan ayoyi kamar yadda muka ji tun jiya, na irin yadda ake ƙoƙarin nuna duk wata hanya da ɗan adam zai riƙe ta a matsayin hanya da za ta kai shi zuwa ga mun tsira, to hanya ce ta halaka, matuƙar ba hanya ko tafarkin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa da shi ba. Bayan an gama yi mana bayani akan ma'ana illa ko kuma matsala ko rashin ta asali da waɗanda suke biye mawa tasiri ko hanyar shedan suke da shi, yanzu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana wani hani ɗin na rusa duk wani abu wanda yake koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, da nuna cewa wannan abun in ma an yi riko da shi, to abu ne wanda a ƙarshe dai zai kai ka zuwa ga wani tudu wanda yake na yashi da mutum ba abin da zai samu a cikinsa sai zamiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum, ranar da za a ce da su, ku kira waɗannan waɗanda kuka iya cewa suna tarayya da ni ɗin, ko dai a ƙarfin a samar da halittar ku, ko kuma a cancanta da a bauta musu, ko kuma masu kuka riƙa a matsayin abin bauta. Yau ga ranar nan, ku kira su mana, ina suke ku su amsa kiran ku, ina suke su amsa. Allah musta'an. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam akan ya ambata wa waɗannan mushrikai cikin abubuwan da za su auku a wannan rana ta gobe kiyama. Za a ce da su, ku kira waɗannan wanda kuke riyawa a matsayin cewa su kuka riƙa a matsayin alloli, Ko dai kuna bauta musu kai tsaye, ko kuma kuna bauta musu kuna riya cewa sun cancanci su zamanto wata tsani da za ku taka da za ku bi a kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To tunda kun riƙi waɗannan a rayuwarku ta duniya, mun aiko manzanni sun kira ku akan tafarki madaidaici, kun ƙi ku bi. To yanzu da aka zo bayan an gama haska musu, an gama ba da labarin abubuwa daga cikin abubuwan da za su auku a wannan rana ta alkiyama, to sai a ce da su, to ku kira su, suna ina? Ba su kuka ruƙa a matsayin waɗanda za ku bauta mawa ko za ku samu abin da kuke so na sakamako a gurinsu ba? To yanzu yau ku kira su mu gani menene abin da za su yi muku. Shin za su taimake ku akan abin da kuke ciki yanzu na wannan rashin madafa ɗin, na ganin ƙiri-ƙiri gashi abin da kuka aikata na mummunan aiki za a yi muku sakamako, ƙiri-ƙiri gashi nan kun ga cewa hasara da taɓewa ta same ku, babu abin da za ku samu na alkhairi? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu gatsan cewa to ku kira su, ina suke waɗanda za ku kira dama kuke riƙonsu a matsayin ababen bauta a rayuwarku? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Duk wata hanya ta yanki, duk wani tsani lokacin ya datse, duk wani lissafi na ƙarya a lokacin an gane cewa wannan lissafi na ƙarya ne, babu abin da za a samu a ciki. To amma duk da haka sai Allah yake gaya musu su fa sani ga ma amsar da za su bayar. Fada'awhum falam yastajibu lahum. Sun amsa cewa Allah da ya ce su kira ɗin, sai zukatansu su ƙara riya musu wannan ƙarya ɗin da wannan yaudarar da suke yi ma wa kawunansu. Wai sai su kira waɗannan wanda suke kira a matsayin alloli ɗin, a matsayin wanda suka cancanta a bauta mawa. Lokacin da kira su suka kira su, me zai faru? Falam yastajibu lahum, ba za su iya amsa musu ba, domin ba wanda ya isa ya ce tak a wannan lokaci, ba wanda ya isa ya fito ya wata da'awa, ko da a nan gidan duniya ya ce shi shine, a can gurin bai isa ya motsa ba, ballantana ya amsa. Wa qila du'u shuraka'akum fada'uhum falam yastajibu lahum wa ra'aw al'azaba law annahum kanu yahtadun. In sun kira su ma ba za su amsa musu wannan kira nasu ba kwata-kwata, saboda ba su da ma damar da za su amsa. Kuma in ma sun amsa musu, to amsar ba za ta zamanto amsar da za ta fa'idanta musu da komai ba. Shi sa a wani gurin Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna cewa kwata-kwata ma sun ji su da kunne amma ba za su amsa ba, kamar irin wannan gurin. A wani gurin kuma Allah ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Anan Allah madaukakin sarki ya wasafta yanayin da cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ma ba za su ji kiran da kuke musu ba. Walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ku ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar alkiyama a daidai wannan lokaci za su barranta da abin da kuka kasance kuna yin da'awa a kansu na jingina musu allantaka da cancantar ibada. Za su yi ƙoƙarin raba hanya da ku, za su ce ba su suka sa ku ba, ku ne kuka sanya kanku a irin wannan yanayi. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara cewa wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. A wannan ayar Allah sai ya nuna cewa za su amsa, amma in sun yi amsawar wace irin amsawa ce? Yakununa alaihim didda, ya Allah ba mu muka sa su ba, ya Allah ba ruwanmu da su, ya Allah ba mu ba su dama su yi haka ba. Zai zamanto cewa an raba layi, sun yi mai bara'a da abin da kuke aikatawa. Ashe ko dai a kira su ki amsawa, ko kuma a kira ba ma su ji ba, in kuma sun jin ma ba za su amsa ba, kuma in sun tashi sai ya zamanto in ma za su amsa ɗin to bara'a za su yi da ku, su nemi hannun riga da ku, saboda ba abin da su suka ɗora ku a kai ba ne ba, ba abin da su suka kira ku akan cewa ku musu ba ne ba. Ko da kuwa sun kasance akan haka ɗin na ƙoƙarin sa wa mutane wannan aƙidar, sa wa mutane wannan tunanin, to amma ganin gaskiya ƙuru-ƙuru, Ganin hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, ganin abin da yake cikin wannan ranar, za su ƙaryata kawunansu da kansu saboda an je magaryar tikewa. Don haka sai su ce, ya Allah, ba mu ne muka sa su su kasance suna riƙan mu a matsayin abin bauta ba. Waja'alna bainahum mawbiqa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka sanya tsakaninsu ya zamanto akwai halaka. To a nan gurin tsakaninsu, sai malamai suka ce wa ake nufi tsakanin suwa? Wasu malaman sai suka ce ana nufin tsakanin waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba. Wanda suka yi imani sun samu kyakkyawan sakamako, sun hau tudun mun tsira, sun samu abin da suke fata suke buri a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da wanda suka yi shirka su kuma suna ɗayan hannun, Allah sai ya gindaya abin da yake sunan shi halaka a tsakaninsu. Shikenan an rarrabe, 'yan wuta sun tafi wuta, 'yan aljanna sun tafi aljanna. Wasu malaman kuma suka ce a'a, waja'alna bainahum mawbiqa, bainahum ɗin nan ai ana nufin tsakanin su wa'annan waɗanda suke riya cewa ga wa'inda suka riƙa a matsayin allolinsu ko wanda za su bauta musu, abin da suka riƙa na ɗagutu da shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah zai gindaya halaka a tsakaninsu. Kowa a cikinsu zai karɓi azabarsa gwargwadon yadda yake ya cancanci ya same ta. Sannan kuma ga wata narkon azaba da aka sanya a tsakaninsu, ittabarra alladhina ittaba'u min alladhina tubi'u wa ra'aw al'azab. Waɗanda suke ake bi sun ce ga waɗanda muke bi, waɗancan kuma sun ce mu babu ruwanmu. A tsakaninsu kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya gindaya wata azaba wadda take halaka ce a cikinta mai tsanani. Allah ya kiyashe mu. Da haka akan lafazin mawbiqa, malamai masu tafsiri suna maganganu akan me ake nufi da mawbiqa. Wasu suka ce a nan gurin yana nufin adawa, kamar yadda al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi ya tafi akan haka, cewa sai aka sanya adawa a tsakaninsu, kowa ya tsani kowa, kowa yana bara'a da kowa, kowa yana jin haushin kowa. Wannan yana tuhumar wannan, kai ka ne dalilin halakata, wannan ma yana tuhumar wannan ɓangaren, kai ne dalilin halakata. Sa'idin da kuma Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya ce wal mawbiqu huna urida bihi jahannam. Abin da ake nufi da mawbiq a nan gurin ana nufin asalin ita wutar jahannama din. Ai hina da'u asnamahum bi asma'ihim kawwana Allahu lahum, kawwana Allahu fima baina makanihim wa makani asnamihim fuwahati jahannam. Abin da ake nufi wai da al-mawbiq shine ita karan kanta wuta din. Lokacin da ya zamanto waɗannan mushrikai, Allah Maɗaukakin sarki ya musu wannan magana ta cewa ku kira su, kuma da suka kira su ba su amsa musu ba, sai Allah ya gindaya wani narkon wuta a tsakaninsu. Domin fuwahat shine yana zamantowa kamar wani rami ne, kamar wani bigirin wutar da zaɓaɓɓakarsa ya yawaita a cikinsa, sai Allah ya gindaya wannan a tsakaninsu. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce wa zahir min as-siyaq annahu al-mahlik. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, ya ce zahirin siyakin ayoyin ya fi nuna hallakar ce Allah Maɗaukakin sarki ya gindaya a tsakanin. Yajuzu an yakuna wadiyan fi jahannam aw ghayrahu. Malam ya ce ta iya yiwuwa ya zamanto wani kwari ne a cikin jahannama wanda yake sunan shi al-mawbiq din, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gindaya shi a tsakanin su. Ta iya yiwuwa kuma ya zamanto wani abu ne. Malamai sun yi fassara da dama akan al-mawbiq. Wasu suka ce wai kwai asar da aka kaito daga Anas bin Malik radiyallahu an, duk da yake ba ingantacce ba ne, suka ce wai wani kwari ne wanda yake kunshe da jini da amai a cikinsa a cikin jahannama, Allah zai gindaya tsakanin su. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum. Allah ya ce ranar da za a kira waɗanda suka yi shirka ɗin nan, an tayar da su ga baki ɗaya, da wanda suke yin shirka ɗin da wanda ake yin shirka ɗin da su, za a ce kowa ya tsaya a gurinsa cak. Allah ya ce sai mu raba tsakaninsu, sai mu rarrabe tsakaninsu, kowa zai karɓi sakamakon shi na azabarsa. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Allah ya ce ranar da zai tashi alkiyama, ranar kowa zai kama gabansa, kowa zai rabe, ba mai jingina da wani, a matsayin kowa ta kai ta kai yake nema saboda ganin azabar Allah kin sarki da suka yi. Ja'alna bainahum mawbiqa, ko dai ya kasance Allah ya gindaya wata halaka a tsakani, ko wani narkon azaba na musamman wanda zai zamanto musu ƙarin musiba akan musibar sakamakon da suka kasance akai, ta yanda ga wata katanga nan an gindaya a tsakaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya ce wa ra'al mujrimuna nara.
A daidai wannan rana, a daidai wannan lokaci, waɗanda suke mujirmai masu girman laifi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, idan suka ga wuta, suka ga gashi nan ga su fa ga ita, fa zannu annahum muwaqi'uha, ai fa aiqanu, suka gama tabbatar da cewa shikenan fa wannan ita ce makomarsu, wannan babu yanda muka iya, ga sakamakon mu nan, ga abin da za mu a ciki. Domin a nan gurin fa zannu, kamar yadda yake a yaren Alkur'ani, azzannu tana zuwa wani lokaci da ma'anar azzan din, ma'ana zato, sannan tana zuwa kuma da ma'anar al-yaqin, ma'ana abin da aka tabbatar da shi. Cikin malaman da suka tafi akan fassara fa zannu annahum waqi'u a nan ay fa ayqanu, wa Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi, akwai Imam al-Qurtubi, akwai Ibn Kathir, akwai al-Allama ash-Shinqiti rahmatullahi alayhi, duk sun tafi akan fa zannu ay fa ayqanu annahum waqi'uha. Suka ce abin da zai ƙara ƙarfafa haka ɗin, dubi a wurare daban bayan nan gurin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake wasafta wannan yanayi da suke ciki akan cewa yanayi ne na tabbas, ba yanayi na zato ba. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai nuna wa mujrimai cewa ga abin da yake na sakamako, sun gani da idansu, sun ji da kunnuwansu, sai su ce ya Ubangijinmu, a ƙara ba mu dama, a maida mu baya, za mu aikata aiki na ƙwarai, inna muqinuna, yanzu kan mun tabbatar, mun yadda, mun ga zahiri, mun ga gani ido, mun ji da kunnuwanmu cewa abin da ake gaya mana gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa a wancan fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. An riga an bashi littafin, shin zato sakamakon yake yi? Ya gama tabbatar da cewa ga abin da zai samu na sakamako. Allah madaukakin sarki ya kuma cewa qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Ba zato muminai suke ba, sun yadda da Allah madaukakin sarki, sun tabbatar da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, wannan abin zai auku. Da haka fa dhannu a nan gurin fa aiqanu, duk da akwai malaman da suke ganin fa zannu a nan gurin tana nufin asalin azzannu wanda yake na zato, sai ya zamanto suna zaton ga aikinsu da aka yi kawo musu, sun tabbatar abin da suka yi ne yake a rubuce, kamar yadda muka ji a ayoyin jiya, ma li hadha kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Duk sun fahimci wannan, amma duk da haka sai suke kyautata zaton cewa Allah zai yi musu rahama, Allah zai tausaya musu, kamar yadda ya ba su dama a gidan duniya, to a nan ma sai a kuma ƙara ba su dama, bayan kuma dama an riga an labarta musu cewa idan har aka zo nan gurin, to magana kuma ta ƙare, sai magana ta hukunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ga da kyau. Da haka fa zannu annahum waqi'uha, fassara ta akan suka tabbatar da cewa lallai da suka ga wutan nan za su fada ciki, ya fi ƙarfi ta fuskar akan a ce zato. Walam yajidu anha masrifa, sannan ba su samu wata mafaka daga wannan wuta din ba. Ranar babu gurin gudu, babu gurin ceto, babu inda za a je a fake a ce yau za a samu wani sassauci ko za mu ɓuya, hukuncin nan ba zai hau mu ba. Walam yajidu anha masrifa. Irin haka kuma tun daga farkon suran nan da muke tafe, Allah madaukakin sarki yana yi ana ƙara Nana ta cewa babu gujewa daga azabar Allah, babu inda za a faku. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Sun gama fuskantar cewa ko fa menene shi, to sai fa an koma ga Allah, kuma gashi an zo zuwa ga Allah din, kuma ga abin da Allah madaukakin sarki ya tanadar. Wala yajiduna anha mahisa, babu wani fakuwa, babu wani gurin tsira da za su samu akan wannan azaba. To tunda Allah madaukakin sarki ya riga ya gaya mana haka, kai ka san menene ƙarshen zancen. Abin da suka yi zato ɗin nan na fuskar tabbacin cewa ga sakamakon su, to shine abin da za su samu na sakamako. Allah madaukakin sarki ka kiyashe mu. Na malam.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gama mana bayani akan yadda waɗannan za su samu sakamakonsu, sai ya ci gaba da cewa walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Kuma haƙiƙa mun sarrafa kowane irin misali ga mutane a cikin wannan alƙur'ani din. Allah Maɗaukakin sarki ya buga misalai daban-daban a cikin alƙur'ani, ya nawwa nau'in wannan misalai, ya maimaita shi, ya bayyana shi, ya fito da shi kamar fitowar rana. Irin gatan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa wannan al'umma a cikin alƙur'ani mai yawa ne. Ba wai a gaya maka hukunci a dunkule ba, ba wai a gaya maka zancen abin da zai auku kawai a dunkule ba. An baka misali wanda idan ka auna sa da hankalinka lallai zai iya bayuwa ne zuwa ka samu fa'idar da ake so ka samu a cikin wannan zance din. Abin da ake so a tsoratar da kai, lallai za ka tsoratu. Abin da ake so a faɗakar da kai, za ka faɗaku. Abin da ake so a kwaɗaitar da kai, za ka kwaɗaitu. Da haka sai Allah ya sanya misalin sai ya zamanto daban-daban. Duka a ƙarshe me ake nema? A samu fahimta, a samu abin da za a yi riko da shi da zai kai zuwa ga hanyar gaskiya wadda take hanya ce ta shirya. Shi yasa wala qad sarrafna, malamai suka ce nawwa'na wa karrarna wa bayyana. Mun bambance misalan, wannan misalin ya sha bamban da wancan, wancan ya sha bamban da wannan. Sannan kuma mun maimaita misalan, ba guda ɗaya muka kawo ba, mu kawo a nan, mu kawo a can, mu kawo a can. Sannan bayyana, mun yi bayani da harshen da yake a bayyane, mai sauraro idan yana ji zai gane menene misalin da ake so a buga masa. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana yadda yake buga mana misalai daban-daban, kuma kowane irin misali ya dace da gurbinsa. Allah Maɗaukakin sarki bai ƙanƙantar da misali. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya ƙanƙantar da misali. Duk ƙanƙantar misali za a kashi wanda zai dace da hankalinka ya kai ɗan adam da iya idrakinka, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo shi. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. In ana buga misali, abin da ake so shine ka saurara kai tsaye, domin akwai saƙon da ake so ya zamanto ya isa zuwa gare ka. Mathalul ladina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Jibiyan da Allah ya buga mana misali na waɗanda suka yi riko da taura amma kuma ba su yi aiki da ita ba, gashi an aiko musu ita, Allah ya ce kai ka ce jaki ne wanda yake ɗauke da littattafa, za su amfana mai komai? Ba za su amfana mai ba. An buga maka misali don ya kai makura gurin fuskantar cewa wannan abin ba zai zamanto ya amfana musu ba. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathali al-ankabut ittakhadhat baita. Wa'inda suka riki wani koma bayan Allah madaukakin sarki a matsayin majibincin lamari, Allah ya ce kamar sun riki me gidan giza-giza ne. Gidan gizo-gizo yanzu ka riƙe shi a matsayin wani abu da zai baka kariya ko zaka samu wata fa'ida, akwai abin da zaka samu a ciki? Babu. To ashe Allah madaukakin sarki ya ba mu misali da zahiri, ya ba mu misali da ɗabi'a, ya ba mu misali da hankalinmu, ya ba mu misali da a buga mana da halittun Allah, ya ba mu misalin da ake so ka halartu a ƙwalƙwalwa. Da haka Allah ya ba da misali daban-daban, amma kuma sai dai me? Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam kan babu abin da ya kai shi musu da jayayya cikin abin da bai yi ra'ayin ya bisa. In ɗan adam baya ra'ayin ya ba abu, bai yi niyyar ya bi wannan abun ba, to a ɗabi'arsa yana da mujadala, ya yi ta kikikaka, ya yi ta musu, ya yi ta jayayya, saboda wai yana so shi sai ya tabbatar da abin da yake ra'ayi akan wannan ra'ayi nasa. Da haka wannan aya, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna ma wa kafiran Makka da mushrikan Makka da irin alfaharin da suka yi mawa waɗannan daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da ake ganin cewa ba su da wani abu a hannunsu, To Allah ya nuna musu wannan magana tasu gurɓatacciya ce, wannan shubha da ta suke riƙe da ita ba gaskiya a cikinta. Ya buga mana wannan misali guda biyu da ya wuce, wadrib lahum mathalan rajulain, wadrib lahum mathalan hayatid dunya, sai ya nuna mana cewa wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min
Duka fa wannan misalan ba wai ana yin su ba ne kawai dan ka ji labari ka wuce. Izina ake so ka ɗauka, ka fahimci haƙiƙanin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam. Sannan kuma wannan duk misalai ɗin ka fahimci a ƙarshe me ake so ka samu na fa'ida, me ake so ka wa'azantu da shi a ciki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya rufe wannan aya da bayan ya nuna tabbacin abin da yake sanyawa Alƙur'ani na misalai da kiran wannan ɗabi'a ta ɗan adam ta musu da jayayya, don a gaya maka ne ka farga, kar ka faɗa cikin haka. Kar an buga maka wannan misalin ka ce to ai su ne tasu ta kasance haka, mu ban da mu, ko kuma dan ba su yi kaza ba ne ba shi yasa ba su samu kaza ba. Kar ka zamanto cikin masu mujadala da mukhasab. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, jayayya da musu akan abin da yake ganin shi ga wanda yake ya yarda da shi. To a nan gurin malamai suna magana akan cewa a nan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan magana ne domin nuna asalin ɗabi'a ta ɗan adam, sannan kuma akan gurbin da wannan ɗabi'ar take zamantowa a ban muni, a zargi a gare sa. Lokacin da aka nuna maka gaskiya amma ka yi ƙememe, ka toshe kunnenka, ka rufe idonka, ka ƙi bari saƙon ya isa zuciyarka, saboda kai kana ganin abin da kake kai shine daidai, kana ganin sai ka sanya ɓangaren ka lallai shine mai nasara, ka ƙi karɓan ɗaya ɓangaren da yake yafi ka gaskiya. To a wannan lokaci jayayyarka da musunka ya zamanto abin zargi, abin a tuhume ka akan shi. Sa'ilin da idan ya zamanto tsayawarka akan gaskiya da ƙoƙarin fayyace ta da nuna ta da ƙoƙarin ba da ko ɗaukaka wannan kalma ta gaskiya akan abin da yake na ƙarya, to wannan ba zai zamanto musu wanda yake addini ya ƙyamace shi ba. Malam ya kawo mana hadisi wanda yake daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, yake cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu cikin dare, ya ce da shi da iyalinsa wa kenan? Nana Fatima radiyallahu anha. Sai yake cewa da su, ala tusallun, shin ba kwa yi sallar dare ba? Ba za ku tashi cikin dare yanzu ku yi sallah ba tunda da dare ne ya zo musu? Qala Ali fa qultu ya rasulullah, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa ya manzan Allah, innama anfusuna biyadillah, mu kan rayukan mu kawunan mu yana ƙarƙashin me? Ikon Allah madaukakin sarki ne. Fa in sha Allah, fa in sha an yab'athana ba'athana, in Allah madaukakin sarki ya ga damar ya farkar da mu mu tashi mu sallar daren nan, ko ya tayar da mu mu tashi mu za mu yi. Fansarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya tafi lokacin da Ali bin Abi Talib ya faɗa haka, walam yarji ilayya shay'a, Ali ya ce manzo bai dawo mishi da wata magana ba. Thumma sami'tuhu wa huwa mudbirun yadribu fakhidahu wa yaqul, Sayyidina Ali ya ce sai na ji shi bayan ya juya baya yana tafiya yana dan dukan cinyarsa haka yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, dan adam kam akwai musu, akwai jayayya, ya fi komi musu da jayayya. A nan gurin Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi sai ke cewa wannan hadisi ya fito karara inda yake nuna kushe akan wanda zai yi riko da lissafi ko hujja ta kaddara ya aikata abin da yake bai kamata. Amma kuma fi nafsil waqt fadar Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa in Allah ya ga dama za su yi, za su yi, tabbas eh haka ne. Amma ya kai dan adam, kar ka riƙi rashin yinka akan abubuwan alkhairi, akan bin hanyar Allah a matsayin ka ce wai Allah ne ya ga dama ba kai ba shi sa ba kai ba. Ka tashi kai iya naka ƙoƙarin, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa hadainahu najdain, an buɗa maka ga bata, ga shiriya, ga daidai, ga rashin daidai, ga alkhairi, ga sharri, kuma an baka irin taka irada din, abin da ake so ka samu ƙwarin gwiwa ka tashi kai. Amma lokacin da baka yi ba, to kar ya zamanto ka fake da kaddara ka dinga cewa ai mu Allah ne bai nufa ba, Allah ne bai yi ba, kaza da kaza, irin cikin abubuwan da zaka ji mutane suna riƙa a matsayin wai hujjar sa ba su aikata wani aiki na ƙwarai ba. Da haka a cikin wannan ayar wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, siyaƙin ya nuna cewa a nan gurin ana ƙoƙarin a nuna maka ɗan adam kai ba komai ba ne ba, domin an saka cikin duk wasu abubuwa an ce ɗan adam ya fi kowane abu musu.
Kuma a can gurin ya ce khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. An halicce ka ne daga digon maniyi, amma kuma ka zo kana musu, kana mujadala. Kai ɗin nan mai raunin nan da aka samar da kai daga irin wannan raunan nan halitta, kuma sai ka zo kana musu akan abin da yake hukuncin Allah ne madaukakin sarki. Da hakan Allah ya buga misali a cikin Alkur'ani, ka anshi wannan misali, ka karɓe shi, ka yi ƙoƙarin fahimtar shi, ka yi ƙoƙarin fa'idanta da abin da yake cikinsa na saƙo. Sannan kuma abu na biyu shine a cikin wannan ayar za mu ƙara fuskantar yadda ɗabi'ar mujadala ta ɗan adam take a tare da shi. To ya yi ƙoƙarin ya tankwara wannan ɗabi'a tasa ta zamanto akan alkhairi ne ba akan sharri ba. Domin duk sanda ya zamanto mutum zai yi mujadala lokacin da yake so ya murƙushe gaskiya, lokacin da yake so ya ƙarfafa abin da yake kansa na ɓata ko na ba daidai ba, to a wannan lokaci mujadalarsa ta zamanto mishi hasara da kuma taɓewa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma mana an nas an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahumul azabu qubla. Allah ya ce wa ma mana an nasa, babu wani abu wanda yake ya zamo shinge tsakanin mutane da su imani, tsakanin su yadda da abin da ake gaya musu na saƙon Allah Maɗaukakin sarki, iz ja'ahumul huda, lokacin da saƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu, lokacin da saƙon shiriya da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo musu, lokacin da ake karanta musu alƙur'ani, ake bayyana musu abin da alƙur'anin ya ƙunsa na hukunce-hukunce da irin misalan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar, meye ya hana su su yi imani? Menene ya hana su su nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki akan abin da suka aikata a baya, kuma yanzu su zamanto sun yi imani? Sai ya zamanto neman gafarar ta zamanto akan abin da ya wuce, sannan kuma sun yi imani su yadda akan abin da yake zai zo nan gaba. Illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, face sai dan sunnar mutanen farko ta zo musu. Ma'ana wannan shine abin da ya zamanto shinge tsakaninsu da su yi imani, da tsakaninsu su nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. To akan mas'alar menene ake nufi da sunnatul awwalin, menene sunnar mutanen farko, malamai masu tafsiri suna da maganganu na ra'ayyuka kamar haka. Wasu suka ce abin da ake nufi da sunnatul awwalin shine alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar akan al'ummu waɗanda suka gabace su lokacin da suka kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya aiko musu da manzanni, ya aiko musu da ayoyi, sun ƙi su yi imani, sai ya zamanto Allah ya hallakar da su. Wannan hallakarwa al'umma bayan al'umma, al'umma bayan al'umma, azaba an yi waɗannan al'umma sun zo sun kangare, sun kafirce, sun tafi, wasu ma Allah ya kuma musu. To ita ce sunnatul awwalin. Su ma Allah ya kaddara musu a kaddarar su cewa sai sun bi wannan tafarki na mutanen da yake sun gabace su. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da sunnatul awwalin shine abin da magabatansu wanda suke kan irin tunaninsu da aƙidarsu suka kasance a kai na taurin kai, na musu, na jayayya, na rashin yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni da shi. Walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin wama ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Wannan shine tsarin su. Duk sanda aka aiko manzanni za su yi musu, za su yi jayayya, za su yi izgili, za su yi raini, za su yi kaza, za su yi kaza cikin munanan kalmomin da za su tozarta waɗannan 'yan saƙo na Allah Maɗaukakin sarki ko abin da suke kunshe da shi na saƙo. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bih bal hum qaumun taghun. Sa'ilin da kuma wata magana ta uku suka ce abin da ake nufi da sunnatul awwalin cewa su bi gadan iyayen gidansu waɗanda suka gabace su na tsokano azabar Allah, na yin ƙoƙarin to sai sun nuna cewa wannan azaba da ake gaya mana, wannan labari da ake gaya mana, mu mun gaji da shafa labari shuni, mu ga azaban nan mana a zahiri, a saukan mana da ita mana mu gani. Bal qalu mithla ma qala al-awwalun qalu a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun laqad wu'idna nahnu wa aba'una min hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalin. Tuntuna ake ba wa iyayenmu da kakanninmu wannan labari, mu mun kasa ganin sa a zahiri, da haka mu yanzu so muke mu gan shi a zahiri, a nuna mana shi gashi. Irin yadda mushrikan Makka suka ce wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim.
Ku duba ku ga hasara da taɓewa. Wai ya Allah, idan wannan abin da aka zo mana da shi gaskiya ce daga gare ka, me ya kamata mai hankali ya ce? Allah ka shiryar da ni zuwa ga wannan ku. Amma sai suka ce a'a, ba wai shiriya suke nema ba saboda sun kai makura gurin kangarewa. Ba shiriya suke nema ba saboda kawai su abin da suke kansa su shine kawai dole ya zamanto gaskiya ko da ba gaskiya ba ne ba. Kun ga kana insanu akthara shay'in jadala. Ba mai su ko fatan su cewa su dace da gaskiya ba. A'a, i'tina bi azab, Allah ka saukar mana da azaba. Kaifa amtir alaina, ma saukar mana da ruwan duwar watsu daga sama, sai mu yadda wannan. Amma ba ana ta mana labari, ana ta mana labari, dan haka mu ba mu yadda da wannan abu ba. Da haka a nan sai malamai suka ce ta'tiyahum sunnatul awwalin, ɗayan cikin wannan ukun ne. Wasu sun ce azabar kuru-kuru Allah ya nufa ya kaddara sai ta same su. Wasu suka ce a'a, ta wurin kai da musu da jayayya da ƙaryatawa. Wasu kuma suka ce a'a, tsokanar Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar amfani da lafuzza waɗanda suke ƙoƙarin sai sun nuna to wai in gaske ne abin da ake kira a gare mu da ake ba mu labarin zai auku, ya auku mana. To Allah Maɗaukakin sarki sai ce ba abin da ya shiga tsakaninsu da su nemi gafarar Allah kuma su yi imani sai wannan alkawarin na Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah ya nufa su ma za su bi wannan tafarki ɗin. Allah ya nufa za su rayu akan abin da magabatansu da suka yi kafirci suka rayu a kansa. Allah ya nufa za su bi tafarkin magabatansu wurin samun narkon azaba da halakarwa. Aw ya'tiyahumul azabu qubula. Kan kalmar qubula, malamai masu karanta Alqur'ani suna karanta wannan kalma ta fuskoki guda biyu, ko dai qubula ko kuma qibala. Waɗanda suke karanta ta da qubula tana nufin cewa ya'tiyahumul azabu anwa'an wa asnafan mukhtalifa yatlu ba'daha ba'dha. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da azaba wadda take daban-daban, samfuri daban-daban, nau'i daban-daban, iri daban-daban, kuma suna biye da bayan juna. Idan yau Allah ya sauka musu da wannan azabar, sai gobe Allah ya ƙara saukar da wata, sai gobe Allah ya ƙara saukar da wata tun a rayuwar duniya. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki yawa mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wa maɗaukakin sarki ya saukar ukuba ce a gare su, azaba ce, amma duk wai ana saukar musu ne dan su me? Su dawo cikin hayyacinsu su gane wannan sako da ake da shi gaskiya ne. Sannan da ƙira'ar aw ya'tiyahumul azabu qibala yana nufin azaba ta zo musu ƙuru-ƙuru suna ganin ta ra'ayal aini, ga ta ga su, azabar ta sanya su a gaba, ayana ayana, ƙiri da muzu, ana kallon azabar nan ido da ido. To Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wannan abubuwa guda biyu a matsayin dalili da ya shiga shinge tsakaninsu da su imani da Allah Maɗaukakin sarki kuma su nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Akwai kuma waɗanda suka ce aw ya'tiyahumul azabu qubula, ai ana nufin faj'atan, Allah ya ko musu da azabar sa bagatatan ta inda ba su yi tsammani ba. Kamar yadda lafazin au da ya zo a tsakanin wama mana'ahum, afwan, wama subhanallah, wama mana'a an-nas an yu'minu idh ja'ahum al-huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahum al-'adhabu qubula. Anan au, sai malamai suka ce me ake nufi da au? Shin ana nufin wancan ne ya hana su su samu magana ta farko din ko kuma wannan ta biyu? To a kulasar maganganun shine wasu malaman sun tafi akan cewa au a nan bi ma'ana waw, wannan azaba za ta same su, sannan kuma za su ganta kiri da muzu, za su ganta kuru-kuru, za ta same su ga su gata. Sai ya zamanto cewa dukka abubuwan guda biyu, ta'tiyahum sunnatul awwalin, abin da yake ya kasance na magabatansu ya same su, kuma sannan Allah ya saukar da azaba. Kun ga ya zamanto abin guda biyu a tare da juna. Wasu kuma suka ce a'a, a nan gurin inna hali wuqu'i ahadi shay'aini, aw ɗin nan tana nufin zaɓi, ko dai saboda kaza ko kuma saboda kaza, ma'ana duka guda biyun zai iya zamantowa gashi sababi ne akan wannan ko kuma wannan sababin ne ya haifar da wannan. Sa'ilin da wasu suka ce wannan auhuna dakhalat littab'idi, sai ya zamanto wani sashin su sun ƙi yin imani ne saboda lallai alkawarin Allah na sai sun bi tafarkin magabata akan wannan shirka da suke kai, akan wannan kafirci. Sannan wani sashi sun ƙi su yi ne saboda cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nufa azabarsa za ta zo musu wata bayan wata, kuma ƙuru-ƙuru za su ganta ba wai a labari ba. Da haka dai kulasar ayar shine Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu bayanin cewa menene abin da ya shiga shinge tsakanin waɗannan da suka kafircewa Allah Maɗaukakin sarki da kuma ya kasance sun yi imani sun nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Kan ma nursilul mursalin. Tayyib.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Mu kan ba ma aiko manzanni face don su zamanto masu yin bishara ne, masu yin albishir, kuma su zamanto masu gargaɗi ne da jan hankali, masu wa'azi da kiran mutane zuwa ga kan abin da yake da daidai. Lokacin da manzo ya zamanto Allah ya aiko shi a cikin al'umma, to yana magana ne da wannan yaren guda biyu, da wannan harshe guda biyu. Waɗanda suka yi imani a kwaɗaitar da su, a nuna musu abin da za su samu na sakamako na roman ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu, na kyautatuwar makomar da za su samu. Wannan kyautatuwa, wannan kyakkyawan sakamako, wannan alkhairi, wannan tagomashi tun daga rayuwarsu ta duniya Allah Maɗaukakin sarki zai iya sanya musu a cikin rayuwarsu, kuma ranar gobe kiyama su samu sakamakon da yake yafi duk wani sakamako da za a samu a gidan duniya. Sannan kuma za su yi magana ga wanda suka kafirce da wanda suke aikata ba daidai ba, wanda suka yi ƙememe gurin amsar saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shi, da yare na gargaɗi, yare na zanaswa, yare na a nuna maka cewa abin da kake kai ba daidai ba ne, ka nutsu ka dawo cikin hayyacinka, da cewa akwai wata azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar. Kuma azaban nan tun a gidan duniya Allah Maɗaukakin sarki zai iya ɗora ta a kanka. Sannan kuma ranar gobe kiyama wannan mummunan sakamako, wannan damƙa da Allah Maɗaukakin sarki ya alkawarin za a yi, za ta kasance, za ta auku. Da haka an yi balansin kowane ɓangare, an gaya mishi abin da yake ya dace da shi, an gaya mishi abin da yake zai shiga hankalinsa. Da haka ya ku mushrikai, ya ku mushrikai, kar ku ɗauka cewa Allah Maɗaukakin sarki yana aiko manzanninsa ne kawai haka nan saboda ɓata lokaci, ko saboda wasu su riƙe su ababen bauta, ko kuma saboda wannan manzanni su zamanto a cikin al'umma suna kiran mutane zuwa ga kawunansu saboda su tara jama'a, saboda cewa ne yana da mabiya, 'yan gari kaza nasa ne, runduna kaza tasa ce, mutane dubbai kaza ne suke alƙa ƙarƙashin su. Duk ba don wannan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ko ya aiko manzanni ba. Kamar yadda ya aiko su da ayoyi, ba don wannan ayoyi su zamanto kawai abin gani da more ido a gurin ku ba. An aiko su ne da ayoyi saboda ayoyinsu su zamanto abin ɗaukar izina a gurin ku, ayoyinsu su zamanto dalili ne da zai ƙara ba ku damar da za ku tantance abin da za ku bi a kai na daidai. Sana ya su da shari'a saboda kar ku ɗauka za a yi ta rayuwar ne ta ci barkatai, babu ƙa'ida, babu doka, babu wani layi da za a bi. Dukka wannan Allah Maɗaukakin sarki yana tunatarwa ne da cewa mu gane menene muhammad waɗannan manzanni da ya aiko, domin su zamanto masu kiran mutane izuwa ga abin da yake na alkhairi, su kwaɗaitar da su, sannan masu razanar da mutane akan abin da yake na sharri, su kuma hane su da su aikata. Kuma wannan shine yanayin da duk wani wanda yake kira zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin sarki dole ya haɗa biyu. Bai yiwuwa ya zamanto kullum kana zuwa da awa kana kiran mutane akan daidai, kullum a faɗa, kullum a tsoratarwa, kullum a labarin azabar Allah, kullum a kaza, kullum a kaza, duk ka sa mutane su razana, su tsorata, su yi kaza, su ɗauka babu wani abin alkhairi a gurin Allah Maɗaukakin sarki.
Kamar yadda kuma kar ka yi riko da janibin kwaɗaitarwa da ba da labarin rahma da ba da labarin sauƙi da ba da labarin jin ƙan Allah Maɗaukakin sarki da nuna hadisai na falala da kaza da kaza har ka sa mutane mai fayattakilu, sai kowa ya miƙe kafa ya ga kawai shi kenan ruwa ta sha. Dole ya zamanto a samu mai balancing. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Dubi yadda Allah ya haɗa wannan guda biyu. Ka ba su labari ni mai gafara ne kuma mai jin kai, sannan kuma ka gaya musu me azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Don haka ka zaɓi inda za ka bi, kowanne ka tanadar wa kanka Allah Maɗaukakin sarki yana da shi. Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Ashe dan ka gane ya kai ɗan adam cewa abin da duk kake kana jin yana tare da kai zaka aikata shi, to Allah Maɗaukakin sarki yana da abin da zai maka sakamako akai. Shi yasa sanda kake tunatar da mutane dole wani lokacin a yi inzar, a yi gargaɗi, a razanas, a ba da labarin azabar Allah da damƙar Allah da kaza da kaza da wuta da abin da zai auku a ciki, kowa don ya shiga mai taitayinsa. Sannan wani lokacin kuma sai a ba da labarin rahma, a ba da labarin jin kai, a ba da labarin kyakkyawan sakamako, a ba da labarin daɗin aljanna, saboda me? A samu kwaɗaituwa zuwa ga wannan. Wannan shine yaren da'awa da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa a kai. Allah yana nuna mana cewa ga sifar manzanninsa, ga kuma abin da suke ɗauke da shi na saƙo. Ba damuwarsu ba ne su tara jama'a, ba damuwarsu ba ne ba ku riƙe su a matsayin alloli, ba damuwarsu ba ne ba cewa wai dole ne su ne za su zamanto jagaba ta fuskar irin shugabanci da mulkin da ku kuke kwaɗayinsu a duniya. Damuwarsu shine me? Ku shirya, ku fahimci gaskiya, ku yi aiki da ita. Amma duk da haka, wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bil haqq, waɗanda suka kafirta kullum ba su da aiki sai jayayya, sai musu, saboda su bushe abin da suke kai na barna, saboda su raunana wannan gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni da ita. Ba su gushe ba suna yin wannan aiki. Duk inda kaga mushriki, duk inda kaga kafiri, duk inda kaga makiyin addinin Allah, kai ba ma su ba, har ƴan koransu daga cikin gurbatattun musulmi kullum ƙoƙarin su me? Liyudhidu bihi alhaq. Wata gaskiya, wani abu na shari'ar Allah, wani abu na alkhairin da yake cikin addini, ƙoƙari suke sai sun binne shi, sai sun bishe shi ya zamanto ba a ganin wannan, sai su ɗauko wani abu sai a kambama shi, sai a zuzuta shi, sai a canja mishi sifa da yanayi, saboda wai a nuna addinin Allah akwai tawaya a ciki, akwai matsala, akwai matsi, akwai gazawa, akwai danna haƙi, akwai kaza, akwai kaza. Wannan shine manufar duk waɗanda ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Liyudhidu bil haqq, addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, to za su yi ta mujadala domin ƙoƙarin sai sun bushe wannan abin wanda yake a kai na hasken addini da kuma alkhairan da cike cikinsa. Shi sa za ka ji wa mutum tsoro idan kaga yana kasancewa cikin waɗannan masu faɗa da addini ɗin. A ɗauko wani hukunci na addini a yi ta yaƙi, ana kumfar baki a kansa, wai ana ƙoƙarin a nuna wannan abun ba daidai ba ne ba, akwai gyara a kansa. Sai ka ji wa mutum tausayi, abin takaici kuma abin kunci, abin damuwa, abin tausayi daga ciki gurɓatattun musulmi suna nan kullum faɗa akan hijabi, suna nan kullum faɗa akan gado, suna nan kullum faɗa akan dan me za a ce mace ta zauna a gida, dan me za a ce namiji ne jagoran mace, dan me za a ce mace ta yi biyayya, dan me kaza, dan me kaza. Suna yi suna ɗaukan shi kamar wani abu ne na me wasa, wani abu ne na kawai ra'ayi, abin da addinin Allah ba ka da ta cewa a kai, ba a buƙatar rafkanannen tunanin ka ƙasashe gajiyayye ya ba da ra'ayinsa. Addinin Allah me jagorarsa? Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka samu kanka cikin irin wannan, to ka ɗauki sifa ta waɗanda suke mushrikai ne, ta waɗanda suke sun kafirce wa Allah, domin Allah ya ce wa yujadilu allazina kafaru, ɗabi'ar su shine waɗanda suka kafirta kullun su da musu da jayayya saboda su bishe abin da yake na addinin Allah na gaskiya. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Haka Allah madaukakin sarki ya ce niyyarsu da nufinsu kullum me? Suna ƙoƙarin su bishe hasken addinin Allah, suna ƙoƙarin su bishe abin da yake tare da addini na walƙiya da walwalin da idanu suke samun hasken da za su haskaka rayuwarsu da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce kuma zai isar, zai cika wannan haske nasa. Ba sa so ko kun ki ko kun so, sai kun ga ana addini, sai kun ga ana bin Allah. To mahallin shahid din shine Allah ya kira masu wannan sifa da kafirai. Ashe sai ka yi tsoron ka kasance cikin masu aikata irin wannan aiki don kanka fada cikin kafirci. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Kazzabat qablahum qaum nuh wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu Wajadalu bil batili saboda me? Liyudhidu bil haqq, saboda su binne ƙarya, gaskiya, saboda su kawar da ita, saboda su bishe ta. Sai Allah ya ce wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa. Bayan kuma duk wannan sun riƙe ayoyin Allah Maɗaukakin sarki akan cewa wani abu ne da za su yi musu da shi, sun riƙe ayoyin Allah Maɗaukakin sarki akan abin da za su yi izgili da shi, sun riƙe abin da manzanni suka zo musu da shi na saƙo a matsayin abin da za su yi izgili, su yi wargi, su yi wasa, su faɗi da abin da ransu ya musu daɗi da shi. Shi yasa in manzanni da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga in sun zo da saƙo sun ce kaza, sai mabiyansu su ce kaza cikin abin da yake za su nuna wargi, za su nuna izgili, za su nuna rashin yadda da rashin imani, saboda wannan abin ya zamanto abin wasa. Manzannin ma ba su tsira ba, bare abin da suke da shi na saƙo. Ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Kullum wannan shine yaran su. Ai izgili ma annabawa, ai izgili ma abin da suke kunshe da shi suka zo da shi na sako, ai izgili ma hukunce hukuncen addini. Shi sa izgili ma abin da ya shafi addini abu ne mai tsoro, abin tsoratarwa, abin da mutum lallai ya kamata a ce yayi taka tsantsan akai. Da haka wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Allah ya ce da dai ba mu aiko manzanni ba sai dan su kasance masu bishara ne ga waɗanda suke kan daidai akan cewa za ku samu kyakkyawan sakamako, sannan kuma gargaɗi da razanarwa da jan hankali ga waɗanda suke kan hanyar bata na abin da Allah madaukakin sarki ya tanada musu na mummunan sakamako. Amma duk da haka wa yujadilu allazina kafaru bil batil liyudhidu bil haqq, waɗanda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki suna rikan hujjoji na ɓata, hujjoji na ƙarya a tunaninsu, suna riya cewa za su bushe abin da addinin Allah madaukakin sarki yake kan shi na gaskiya. Wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, sun riki ayoyin Allah madaukakin sarki da abin da ake tunatar da su na addinin Allah da hujjojin da annabawa suka zo da shi a matsayin abin da za su yi wargi, za su yi wasa da shi. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wa man azlamu, Allah madaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha. Wane ne yafi zalunci fiye da wanda aka yi masa gargaɗi da ayoyin ubangijinsa sannan ya bijire musu? Ko wanda yafi wannan zaluntar kansa? Akwai wanda yafi wannan sanya kansa a halaka? Ga ayar Allah madaukakin sarki, Allah ya aiko, ga hukunce-hukunce an gaya masa, ga ƙur'anin an gaya miki, amma duk da haka kika gani cewa ke kin rufe tunaninki, kin rufe komai, ke ba za ki karɓi wannan ba, sai kika bijire, kika kememe, kika juya baya. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce wa ayyu ibadillahi azlamu mimman dhukkira bi ayati llahi fa a'rada anha. Wai waye a cikin bayin Allah, a cikin mutane, wanda ya zamanto ya fi kowa zalunci sama da wanda aka tunatar da shi ayar Allah Maɗaukakin sarki amma ya ƙi bi, ya juya baya, ya bijire? Ai tanasaha wa a'rada anha wa lam yasgha laha. Malam ya ce ya mantar da kansa wannan hukunci ko wannan kira da ake masa, ya mantar da kansa kuma ya juya baya ya bijire, kai ya maƙi sauraro ga baki ɗaya, wala alqa ilaiha balan, ya maƙi ya mai da hankalinsa akai bare ya fahimta. Wannan zaluntar kansa. Wa nasiya ma qaddamat yada, Allah madaukakin sarki ya ce ya kuma manta abin da ayyukan hannuwansa suka aikata, abin da da karan kansa yi ma wa kansa, ayyukansa, maganganunsa, amma sai ya mantar da kansa yana ganin wannan kawai yi nake yi, babu wani sakamako, babu wani hukunci da zai biyo bayan wannan. Shi yasa
Malam ce min al-a'mal as-sayyi'ati wal af'al al-qabiha, mummunan
ayyuka, munanan ayyuka da yake aikatawa, laifuka da yake yi, ya mantar da kansa yana ganin ruwa ta sha. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, tabbas lallai mu mun sanya akan zukatansu, mun sanya wasu murafu wanda yake sun hana su an yafqahuhu, na su fahimci alqur'ani, na su fahimci saƙon da ake zuwa musu da shi, na su fahimci abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko na shirya. To a nan gurin sai malamai suka ce in aka bar ta a haka, Allah Maɗaukakin sarki kenan ya tursasa musu ya zamanto suna kan bata. Hasha lillah wa ta'ala Allah an zalika uluwan kabira.
Wannan gishawa ko wannan akinna, domin yana zuwa da kalmomi daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin sarki wani lokaci yana cewa ya musu khatmu, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Wani gurin yana cewa taba Allahu ala qulubihim. Nan gurin ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wani murfi, ya sanya wani makari, ya rufe zuciyar, ya daɗe ta, ba ta fuskantar Alkur'ani. Sai malam ya nuna mana, ko cikin malamai suke nuna cewa wannan ba wai fa ya faru ba ne ba ibtida'an, su ne sakamakon aikinsu da suka yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu duhu akan duhun da suka yi. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Lokacin da suka karkata, suka bijire, suka nuna ba za su bi ba, ba za su yi imani ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da zukatan nasu akan wannan yanayi din da suka zaba ma wa kansu. Da haka inna ja'alna ala qulubihim akinnatan. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa lallai ya sanya wasu murafi wanda za su zamanto toshewa ne akan wannan zukata nasu, wanda zai hana su izuwa ga abin da yake su fahimci na saƙon da yake ana karanta musu, su kasa fahimtar hukunce-hukuncen, su kasa fahimtar alkhairan. Shi sa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake faɗa akan ta'aliki akan waɗannan kalmomi al-akinna wal waqr, ya ce hiya shiddatul bughd wan nufrati wal i'rad. Abinda Allah madaukakin sarki ke nufin ya sanya a zuciyarsu shine tsananin tsana da gujewa da juya baya da bujirewa da za su yi mawa Alqur'ani, allati la yastati'una ma'aha sam'an wala aqla, wadda sakamakon wannan ba za su iya sauraron saƙon irin sauraro wanda zai amfana musu ba, sannan ba za su fahimci saƙon ba, za su yi aiki da hankalinsu gurin fahimtar menene abin da wannan saƙo yake kunshe da shi ba. Saboda me? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo murfi, ya rufe wannan zukata nasu, sai ya zamanto kunnuwansu an rufe su, ganninsu ma gannansu sun kasa gani daidai. Shi sa sai zamanto zuciyar ta daɗe ba ta fuskanci. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah. Wanda duk ya zamanto ya riƙi ilahahu hawahu, san zuciyarsa shine jagoransa, san zuciyarsa shine zai nuna mai daidai, san zuciyarsa shine abin da zai dora shi akan abin da yake ganin cewa wai zai zaɓa na tafarki da zai biya samu shiriya a ciki. To me kake nema da wannan? Ai dole ganin ya zamanto ya rufe, baya gani daidai, baya ganin abin da ya kamata a ce ya ɗauka na izina ya hankalta. Kunnuwan ba za su ji bayanan da yake ya kamata a ce sun ji ba, ba za su yi fuskantar da ya kamata a ce sun fuskanta ba. To waye wanda zai shiryar da waɗannan bayan Allah Maɗaukakin sarki? Babu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya cewa an kawo wani murafai waɗanda suke sun rufe zukatansu, sannan ba sa jiyar da su ma ba sa isa musu da saƙon da ake so su samu su isa. Wa fi adhanihim waqra, kamar yadda an toshe kunnuwansu, ya zamanto an sanya musu kurumta ta ma'ana, ga sautin suna ji amma sautin baya ba da fa'idar da ake so a samu, ga kalmomin suna ji amma ba sa fuskanta abin da yake cikin wannan kalmomin na saƙo, ballantana ya zamanto sun sanya shi a cikin ayyukansu. Sai Allah ya musanya musu wani nauyi a cikin jinsu. In ana karanta ayoyin Allah, ana kira zuwa ga addinin Allah, ana bayani akan tafarkin Allah, sai su ji zancen ya musu nauyi, saboda ba za su iya juran sauraro ba, ba za su iya tsayawa a inda ake ambaton Allah ba. Sannan kuma in ma sun ji din, ba za su yi ji irin waɗanda Allah ya haskaka zukatansu da hasken imani za su yi wannan ji na ɗaukar izina da fahimta ba. Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa in za ka kira su zuwa ga gaskiya, ka kira su zuwa ga kan tafarkin shiriya, ka kira su kai musu bayani, kai musu bayani, to falan yahtadu idan abada, har abada ba za su shirya ba, saboda su suka zaɓa ma wa kansu wannan tafarki ɗin. Lokacin da suka karkace suka bijire, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da su akan wannan. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Waɗannan wanda suka kafirce, ko da ka musu gargaɗi, ka ja musu hankali, ko ma baka yi musu ba, ba za su yi imani ba. Saboda me? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Allah madaukakin sarki ce waɗannan wanda Allah ya tabbatar da cewa azabarsa za ta auku a kansu, to wallahi ba za su yi imani ba. Duk abin da ake gaya musu kalmar Allah madaukakin sarki ba za su yadda da ita ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kuwa Allah madaukakin sarki ya aiko musu duk wani dangi na ayoyi na zazanaswa, na tunatarwa, ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba kiri da muzu, sai kuma a zo a yi imani a lokacin da imanin nan ba zai amfana musu komai ba. Da haka a cikin wannan aya lallai akwai tsoratarwa ga wanda yake ya ji gaskiya, kunnensa ya ji wannan gaskiya, amma sai ya bijiri. Duk sanda aka gaya miki gaskiya ki ansa, ko baki sa ta aikin ki ba karki musu. Domin sanda kika shiga babun musu da jayayya akan wannan gaskiyar, to akwai yiwuwar kin hau wata talalabuwa ne da zaki zami, Allah ya kiyashe mu. Da haka in an faɗa an ce Allah ya ce kaza, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, hukuncin kaza a addini shine kaza, to karki ce ni ban yadda ba, ni dan me? Ga aya an gaya miki, ga hadisi an gaya miki, ki ce sam'an wa ta'atan, kin ji kuma kin yadda. In Allah ya baki damar aiki da wannan kin rabauta. In Allah bai nufa cewa yana cikin shiriyar da zaki aiki da ita ba, ba za ki fada cikin masu musu da ayoyin Allah madaukakin sarki ba, domin musu da inkarin ayoyin Allah da jayayya akai suna cikin abin da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Allah ya kiyashe mu. Yan uwa masu albarka, dole za mu gintsi a nan, sai Allah madaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya samu amfana da shi, mu tarayya ni da ku a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko raunin fahimta, Allah madaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu baki ɗaya wannan kuskurewa tawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya saka.